Yayin wannan tattaunawa da zauren musulmin London a ƙasar Birtaniya suka shirya, Khalifa Muhammad Sunusi ya kalli aure a ƙasar Hausa a matsayin arha ga ɗa namiji, tsada ga 'ya mace, abin da yake ganin ba haka ya kamata al'amarin ya kasance ba, matuƙar ana son gyara zamantakewar aure. Ya ce abin da mutane suka fi mayar da hankali a yanzu shine maganar rage kayan lefe ba tare da an kalli wahalhalun ɓangaren mata ko amare da iyayensu ba. Sunusi Lamido Sunusi da ya kasance bakon musamman na da ra'ayin cewa sauƙin da maza ke samu yasa ba sa ganin darajar matan, saboda haka suke saki duk sanda suka ga dama.
Nauyin da aka ɗora wa namiji idan zai auri mace shi ake zancen ragewa. Ban ga kun sa gara kar ta wuce kaza ba, kayan ɗaki kada ya wuce kaza. Kullum a tunaninsu yaya aure zai zama ya sauƙaƙa ga maza. Kuma wannan yana cikin abubuwan da suka jawo mana matsala. Mutumin da ba shi da halin da zai ɗauki nauyin aure, ba zai iya ciyar da mata ba, ba zai iya bata wajen zama ba, ba zai iya bata sutura ba. In ya nemo ɗan ƙaramin sadaki sai ya je ya biya. Idan ya biya ya samu gida ko na aro ne ko na haya ne, mahaifin yarinya tun da ana yin gado da kayan kwalla, yanzu idan mutum ya aurar da yarsa shine gadaje, shine sitting room, shine kayan kicin, shine dukkanin abin da gidan nan yake buƙata. In an duba sai a ga abin da mutumin da ya baka ya yake kashewa ya ninninka abin da kai kake kashewa yarsa. Kuma kai ne ka zo ka nemi aure, kai ne namiji, kai ya kamata a ce kai ka ɗauki wannan nauyin. Mutum ya aure bayan shekaru, wataƙila yarinya ta yi shekaru a gidansa ta haihu, rana ɗaya ya gaji ya zo ya ce ya sake ta, ta kwashe kayanta, kayan nan sun lalace, ta tafi da su gidansu, ya je ya sake auren wata, mahaifinta ya sake zuwa ya kashe masa wannan kuɗin.
Ya kuma ce kamata yi a juya kuɗin sadakin zuwa yadda za a riƙa sayan kayan ɗaki da shi, ganin yadda galibin mutane ke kasa aurar da 'ya'yansu mata saboda rashin kuɗin kayan ɗaki.
Sau da yawa mutane suna zuwa wajena, mutum ya ce zai aurar da yarsa ba shi da kuɗin gado. Daga ƙauye, na ce masa kuɗin gadon nan da kuɗin kujerun nan nawa ne? In ya ce min 100,000, sai na ce ka ce wa wanda zai auri yarka sadakin yarka 100,000. Wannan sadakin da shi ya kamata a ɗauka, idan an ɗauka a je a mata wayannan kayan. Sai yanzu akan samu mutane a ƙauye, mutum zai aurar da yarsa ya gudu saboda ba shi da kuɗin katifa. Za a samu yarinya ta samu miji, lokacin aure yayi, ta kai aure, amma ba a yi auren ba saboda iyaye ba su da kuɗin da za su yi gado, su yi kujeru, su yi waɗansu abubuwa waɗanda Allah bai ɗora musu ba, wanda kuma ba sa cikin haƙƙin.
Ita kuwa kwamishinar harkokin mata ta jihar Kano Dr. Zahra'u Umar bayyana ƙorafe-ƙorafen da suke samu kan wannan matsala ta yi.
Matsalar da muke ciki yanzu daga addinin har al'ada baki ɗaya mun fita daga fagensu. Babu wani addini da ya ce mi wannan ashirman da muke yanzu na tsadar uwa a ce sai ta kashe wannan har ta ci bashi ka ji ta a kotu. An sha zuwa nan a mun sallama ma a gida da mata an kai ta kotu har ma za a kai bakin ciki ya kama ni saboda ban ga dalili ba. A addinance in aka duba abu ɗaya ne za mu iya dubawa mu ga cewa ya ishe mu riga da wando a cikin sha'anin auratayyar mu. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fuskar mu, shine abin da za mu duba. Auren yarsa Fatima anha ya ishe mu fa, shine misali babba.
Sauran masu jawabi da suka hada da shugabar ƙungiyar zawarawa da marayu Hajiya Altina Abdullahi da babban malamin nan Farfesa Mansur Sakwato sun bayyana kaucewa hanyar musulunci a matsayin abin da ke haddasa matsalolin aure tare da fatan samun kyakkyawan sauyi daga al'umma. Abdulrashid Hussein, Premier Radio.